Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake saka kuɗi da kuma cirewa a Bybit ta hanyar P2P. So wannan bidiyon yana da matuƙar amfani, musamman saboda 'yan uwanmu da yawa ba su iya ba gaskiya. Ku daure ku kalli bidiyon nan har ƙarshe domin zan yi bayani dalla-dalla kuma zan nuna yadda za ka yi. Sannan idan ba ku yi subscribe na channel ɗinmu ba, ku yi subscribe. Ku taɓa alamar ƙararrawa ta da zarar mun sa bidiyo za ku same shi. To farko za ka shiga cikin Bybit ɗinka kamar haka, cikin Bybit ɗina misali. So abin da za ka yi shine za ka nemi wajen P2P inda za ka sa kuɗin. So wannan home page ne, za ku ga daga ƙasa nan kun ga home. Nan wajen ai akwai wani waje da aka rubuta more. Kun ga more ɗin nan? To wajen za ku taɓa. Kun ga na taɓa wajen more. So kaɗan sako ƙasa, kun ga P2P, P2P trading. So sai ka taɓa wajen P2P. To abin da za ku duba saman nan, ai kun ga akwai buy, akwai sell. Buy ɓangaren siya kenan, sell ɓangaren siyarwa. Sannan daga ƙasan shi kun ga akwai token ɗin da ake P2P da su. Tun daga kan USDT, USDC, BTC, ETH da kuma CTA. To USDT zan yi P2P, so nake na bada naira a bani USDT. To nan wajen duk tradodin da suke participating ne. Ina fata kun gane. Kafin ka fara P2P dole sai ka sa bankin ka. Yanda ake sa banki shine za ka taɓa wannan ɗigo uku hannun dama sama. Kun ga wajen ko? Ka taɓa wajen. Ga user center na sama, sai ka taɓa wajen. Kun ga wajen da aka rubuta payment method ɗin nan? To nan wajen za ka taɓa. A nan za ka yi adding bankin ka. Kun ga nan bankuna na guda biyu na yi adding ɗinsu. To in kana so ka yi adding banki, sai ka taɓa wajen add payment bank, sai ka taɓa nan wajen. Saman nan ka bar shi a bank transfer. Bank transfer shine kowane irin nau'in banki yana ƙarƙashin bank transfer. Amma idan ka taɓa arrow ɗin, za ka iya zaɓar irin bankin ka. Misali, kana iya zaɓar OPay ko First Bank ko da sauransu. To amma in ka bar shi a bank transfer, to yana nuna cewa duk trader da ya rubuta bank transfer za ka iya transaction da shi. Ba amma in ka je ka sa nau'in bankin ka, sai wanda yake da nau'in bankin ka ne kawai za ka iya yin transaction da shi. To nan wajen sai ka sa sunanka, nan wajen kuma account number, lambar bankin ka, nan kuma branch ɗin da ka buɗe bankin ka, ka sa garinka, sannan kuma nan sunan bankin. To wayannan na saman masu jan nan su ne na dole. Dole ka sa sunanka, ka sa sunan bankin ka. Da branch da kuma sunan bankin ba dole ba ne. Sorry, dole ka sa sunanka, ka sa account number ka, amma duka ku cike duka ya kai confirm. In kai confirm, za su tura ma, wato za su tura maka wannan OTP a email ɗinka. Sai ka je ka ɗauko email ɗin ka saka, sai a yi confirming, sai bankin ka ya hau kamar yadda nawa ya hau nan. To sai kai baya. Yanzu zan nuna muku yadda ake saka kuɗi farko. A nan wajen kun ga trader nan ya yi trading 1513, sannan yana da percentage 90. So percentage ɗin na completion ana so ya kai 90 zuwa sama. To kun ga ya kai, ya cika sharaɗi. To amma in kuka zo wajen order, ga quantity ɗin nan shine a dala 134, ma'ana shi limit ɗinsa tun daga kan 20,000 zuwa 40,000 zai yi trading kawai kenan. Daga 20,000 zuwa 40,000. To ni kuma wataƙila ƙasa da haka zan sa. To za ku kowane trader yana da limit ɗin shi. Sannan wasu tradodin za ku ga ineligible, ba ku cika sharaɗansu ba. Wa'annan da suke eligible za ku ga buy buy a gabansu. To abin da za ka fara yi shine, madadin ka je kai ta neman wanda ya daidai da adadin da kake so ka siya, kawai sai ka taɓa wajen amount ɗin. Ai kun ga amount ko? To sai ka taɓa wajen amount ɗin. A zan taɓa amount yanzu. Kun ga na taɓa amount. Misali ina so zan sa 10,000. Za ka sa 10,000 haka. To zai kawo maka, ai kai confirm, zai kawo ma duk trading da yake kan 10,000. Kun ga wannan na farko ya yi oda 400, yana da 99. Za ka duba yawan oda da 99. Sannan daga 10,000 zuwa 14,000 yake trading, zan iya yi da shi. Sannan wannan na ƙasan kuma farashin wannan 1490, shi kuma wannan 1490.99, amma ya fi shi yin oda da yawa, ya yi daɗe yana yi, sannan yana 97. Kun ga alamun mai gaskiya ne. To duk za ka iya yi da su haka, duk za ka iya yi da su. In ka duba wannan yana da 89, kar ka yi da shi. Mai 116 nan kuma bai yi trade da yawa ba, saboda gudun kar a samu matsala. Sannan wannan shi ma bai yi da yawa ba, amma yana da percentage, shi ma kar ka yi da shi. Sannan kuma sai wanda yake online. Wannan kun ga minti 1 da saukan shi, amma duk da haka ya sauka. Wannan kuma yana online, ku duba wanda yake online. To yanzu zan gwada, bari in yi refreshing tun da an daɗe. Yanzu wannan na farkon zan yi da shi.
Yana da 90, ya yi order 1,500, sai ka taɓa buy. To zan sa 10,000 misali. An ce sai 10,000.13, to zan sa da ɗigo 13. Wannan ban san wace ƙa'ida ba ce, amma yanda ka gani a wajen haka za ka rubuta. Misali, kun ga da na sa 10,000 aka ce ya yi low, sai na sa da ɗigo 13. To zan sa da ɗigo 13, duk da 10,000 zan tura ne, ina fata kun gane. Zan taɓa buy. Kun ga yanzu gashi an nuno mana pejin mun shiga trade kenan. Sai ka taɓa pay now. Kun ga bankinsa, ga bankinsa nan a Kuda, sannan ga sunan shi nan Obenseri Bebeto Ogobin, sannan a Lagos ya buɗe. Sai ka taɓa ka kwafi account number. Kun ga na kwafi account number. So I will go now and pay for him. Zan je na biya shi. Kun ga sunan yayi daidai da sunan shi. Sai ka sa, ba sai ka sa wannan ɗigo 13 ba, sai kai confirm. Okay. Za ka ɗau receipt. Ku taɓa wannan payment completed ɗin nan. A yi ticking wannan box ɗin, sai a sa confirm. So yanzu muna jira ya saki. Ga quantity dalar 6.7. So nan wajen za a tura mai telan nan ta nan wajen search ɗin nan domin ya tabbatar. Za ka ɗauko telan nan, photos. Ita ce wannan ta farkon. To yanzu za mu jira shi kaɗan mu gani. Yau kamar yadda kuke gani, ya saka min kuɗin, ya saka min dalar. Yanzu zan je na duba wallet ɗina domin na ga wannan dala 6.7. Bari in duba. Bari in koma baya can. Kun ga na dawo ɓangaren asset. Kun ga nan home ne, to za ka dawo asset domin ka ga kuɗinka. In za ku ga a funding gaba ɗaya dala nawa? 7.6. Dama ina da dala 1 wajen. Ina fata kun gane. Abin da nake so da in nuna muku shine, idan za ka siyar da dala, dole sai ka mai da shi funding. Haka zalika in trading za ka yi, sai ka dawo da shi spot. Duk da dai tsohon bashin nake amfani da shi, amma yanzu za ku ga an sa wani unified trading account, to duk yana nufin spot kenan. In kuka ga an sa unified trading, yana nufin spot. In ka ga funding kuma, nan ne za ka iya siyarwa. To idan misali yanzu a ce dalar nan ba siyar da ita zan yi ba, trading zan yi, to za ka taɓa transfer ɗin nan. Ai kun ga transfer ko? To za ka taɓa transfer. Kun gani, zan ce transfer from funding to spot. Ina so na kai ta spot domin in yi trading. Kun gani a wannan coin ɗin mu dala USDT. Nan wajen sai ka taɓa max, dukanta nake so in yi transfer. To sai ka taɓa confirm. Misali nake baku, in trading zan yi kenan. Saboda ba a yin trading a funding wallet, sai dai a spot wallet. Ga transaction successful, transfer successful. Yanzu na kwashe shi ya koma a wato spot wallet. Za ku gani shi ga dalar nan a spot wallet, babu caji a transfer. Amma nan wajen funding wallet, kun ga ya koma zero. To ni yanzu ina so dama in nuna muku yadda za ku siyar ne, ba trading ba. To zan koma ne transfer ɗin shi daga spot ɗin nan na mayar da shi yanda yake da. Ok, nan zan nemo USDT. Ok, zan juya shi daga spot zuwa funding. Ina fata kun gane. Kun ga spot ya koma sama, funding a ƙasa. To duka zan mayar da ita confirm, sai kai confirm. So kun ga yanzu na mayar da ita funding ɗinta. So ina so zan yi P2P na shirye ne har waccan dala ɗaya ta da. To za ku ga kuɗin ya fi 11,000, ya ba kamar 10 da muka saba da. So za ka koma home, ka je wajen P2P ɗinka. Ku kalla daki da daki fa, saboda ina san ina yi yanda ya kamata. So nawa sai ka taɓa wajen sell ɗin nan, yanzu ba buy ba, sai ka taɓa sell. To kamar yadda muka wancan karan, yanzu kuɗin ba zai wuce irin 11,500 ba. Sai ka taɓa amount ɗin, sai ka sa adadin kuɗin. Misali zan sa 11. Za a kawo min duk mutanen da suke trading daga 11,000 abin da ya saba. Kun ga daga 10 ma ya fara. So yanzu nan wajen wannan na biyun, kun ga yayi yana da 94%, yayi order 1,600, amma yana offline 1 hour ago da yake online. So sai ku duba na ƙasan nan, Hustler ɗin nan, shi yana yayi trade 347, 347, sannan yana 91%.
So shi kuma yana online. Sai ka duba wannan na ƙasan shi na 1258 trade, sannan yana da 99%. Sannan farashinsa da na wannan bambancin kaɗan ne. Shi wannan 1482, shi kuma da 483, 82.23. Saboda trade ɗin da wannan ya da yawa, zan yi da shi fiye da na saman nan. Ina fata kun gane. Sannan wani lokacin muna duba wanda muka yi trade da su, sai mu ƙara yi da su. Misali, zan zo nan wajen history ɗina, nan wajen history, ai kun ga inda na taɓa ko wajen nan saman nan. So in ka taɓa wajen nan, sai ku taɓa nan all P2P trade ɗin nan. Kun ga wannan duk wanda na yi gaggama da su ne. Kun gani, wannan na yi cancel ɗin shi, wannan completed, completed. Kun gan su ko? Siyarwa, na fi siyarwa, suna da yawa. To zan iya zuwa in duba waɗanda na yi da su in gani currently zan iya ƙara yi da su. Misali, wannan wanda na siya a wajen shi na farko na ƙarshen nan. To in na koma sama, in na taɓa kan wajen, ai kun ga ga sunan shi nan ko? Gashi nan Exolux ɗin nan, ƙasan nan da nake taɓa wajen aron nan. To nan zaka taɓa, zai buɗe ma pejin sa. Ina fata kun gane. So nan wajen advertisement ɗin nan, a yanzu currently ba shi da advertisement. Ina fata kun gane. Currently ba shi da advertisement, ma'ana bai placing order ba. To zaka iya yin baya ka samu wani. Misali, wannan ɗan gatan arewa, kun ga na taɓa kan shi, kun ga yana da order shi yanzu, amma ta siyarwa ce, amma 1400. Kun ga ba zan yi da shi ba saboda mai farashin yayi ƙasa. To sai kai baya. To a haka dai muke, zaka iya yi da wanda kai da a baya. Kamar wannan Rice Exchange, zan iya zuwa wajen shi, shi ma yanzu currently bai da order. To wani lokacin muna duba wanda muka yi da su domin in mun ji daɗin amfani da su. To yanzu zan yi refresh, za mu ga waye a sama. Kun ga wannan one hour ago ba zan yi da shi ba. Wannan 99% gashi nan ya cika sharaɗai, zan siyar masa. Wannan Mam Exchange ɗin nan zan siyar masa. Zan taɓa all, duka USDT zan siyar a 11,327. Bank transfer, zan zaɓi bankin cikin bankuna na. Na zaɓi wannan, zan taɓa sell. Kun ga yanzu wannan zan jira ya samun a banki na. Ga sunan abin nan ɗin, Muhammad Lawan Nasir, shine zai samu. Sannan yawanci suna cewa a sa lambar waya a Bybit. Za ka je wajen saƙo, wajen yin saƙo nan, contact buyer. Kun ga wajen, kun ga ya ce, "Hello, you are not the only one I'm paying." Ba ni kaɗai yake biya ba. "I will definitely pay you. Drop your phone number for fast transaction. Thank you." Wai zai biya ni tabbas, amma in ajiye lambar wayata. To yawanci suna tambayar lambar waya saboda ko da an samu jinkiri za su iya kiranka. To kun ga na sa lambar wayata. To yanzu za mu jira shi ya sa kuɗi a banki na. In ya sa kuɗi, sai in sakan masa. Zan nuna muku yadda ake sakarwa. Yau kamar yadda kuke gani, gashi nan ya saka mun kuɗin. A kun ga kuɗin nan 11,327, yana jira in sakan masa. To amma duk da an yi min notifications, ka je cikin bankin ka, ka tabbatar da kuɗin ya sauka, ya ƙaru a balance ɗinka, saboda wani lokacin kun san mutanen mu wasu sai a hankali. To sai ka koma yanzu za ka taɓa release ɗin nan, kun gani ko? Sai ka taɓa nan, eh, na tabbatar ya turo min adadin kuɗin nan. Sai ka taɓa nan, na tabbatar sunan da aka turo min kuɗin daga wannan sunan ne, Muhammad Lawan Nasir. Sai ka taɓa release. Nan wajen cewa ka yadda cewa ka karɓi kuɗin, acknowledgement ne, ka tabbatar. To zai kai ka wajen verification. Ni da yake na sa Google Authenticator, kawai zan je Google Authenticator na ɗauko authentication app code in sa a nan. Sannan idan kuma email ne, za a tura ma email, ka je ka ɗauko ka sa. So Google Authenticator is very very important. A duka application ɗina ina da Google Authenticator, ina amfani da Google Authenticator. So zan nuna muku a bidiyo na gaba, zan nuna muku yanda zaka haɗa wannan Google Authenticator a Bybit ɗinka. Kuma hanya ɗaya ce ake amfani da ita wajen haɗawa da a sauran exchange. So don haka yanzu zan je cikin, ba na so bidiyon ya tsayi, kuma ya yi tsayi dole. To kun ga wannan na Bybit, dannewa ake, dannewa ake. Kun ga na kwafa. To zan koma, da kanta za ta hau in dai na Bybit ne. Wata kuma sai ka saka lambobin. To zan yi confirming. Kun gani abin trading ya yi completed. Kun ga an ce "Trade completed", kun gani ko? To sai na taɓa view my asset, na je can wajen kuɗi na. Kun gani nan an ɗauke dalolin. So wannan yanda ake yin P2P kenan a Bybit. Kuma na yi tabbata na ɗan yi bayani yanda ya kamata, amma still in kana da wani abin da ba gane ba, ku yi min magana ɓangaren comment ko a ƙarƙashin bidiyon nan, ko ma ku biye ni wanda yake suke da lambar WhatsApp ɗina, su yi min magana kai tsaye game da wani abu da ya shige musu duhu a wannan harka ta P2P. Insha Allah zan ba su amsa cikin gaggawa. Sai an jima, na gode.